Da ke tafiya na 2027, ko shakka babu, Bahaushe yana cewa komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Me yasa na faɗi wannan kalmar cewa komai ake da jaki sai ya ci kara? Shine abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, akwai maganar canza mataimakin shugaban ƙasa a APC wadda take tashi nan da can. Kaddara ko da fadar shugaban ƙasa bata fito ƙarar ta nuna cewa za ta canza mataimakin shugaban ƙasa ba, alamu sun nuna haka. Abinda zai baka mamaki, abinda ya sa ce komai yake da jaki sai ya ci kara, har daga cikin yan arewa, ko dai ka ce da yan social media, ko daga cikin waɗansu manya, suna ganin cewa ya kamata a ajiye mataimakin shugaban ƙasa a ɗauko Kirista a dasa. To, abinda muke so mu gaya muku, idan APC ta ɗauki Kashim Shettima ta ɗauko Kirista, to wannan ticket ɗin sunansa Kiristan Kiristan, ba Kiristan Musulun ba ne. Wani zai ce, to a Tinubu ne, Tinubun Kirista ne. A'a, bara in gaya maka dalili na. Dalilin da yasa na faɗi haka ko shine, in ka ɗauki abin da ke faruwa a majalisar zartarwar Tinubu a cikin Villa kenan, cikin fadar shugaban ƙasa, waɗanda suka fi kowa ƙarfi, waɗanda suke juya akalar fadar shugaban ƙasa, duk mai hankali da tunani ya gane ce ko zai gane cewa Kiristoci ne, ba Musulmai ba ne suke juya ta. Haka in ka dawo ɓangaren tsaro, waɗanda suke juya akalar ɓangaren tsaro, manya-manyan su waɗanda su suke faɗa a ji a ɓangaren tsaro, in ka ɗauki National Security Advisor da ƙaramin ministan tsaro, gaba ɗaya sauran dukkaninsu gaba ɗaya Kiristoci ne, ba Musulmai ba ne ba. Haka idan ka ɗauki ɓangaren tattalin arziki, ka ce CBN, gwamnan babban banki kenan, da dangogin irin abin da ya kama da wannan, dukkansu ba Musulmai ba ne a wurin. To saboda haka dole in ka kalla zaka ga cewa waɗanda ba Musulmai ba, daga cikin fadar shugaban ƙasa zuwa wajen fadar shugaban ƙasa, duk abin da ya shafi federal government sun mamaye gurin, ɓangaren tsaro, ɓangaren ina ne. Shugaban ƙasa kuma, yadda suke da ƙarfi kai tsaye ma, yadda suka samu dama, yadda matarsa ta zama cewa a yadda waɗansu suke zargi tana da ta cewa a wasu ɓangarori, kowa ya sani matarsa fasto ce, Kirista ce. Wasu suna zargin akwai abubuwan da akwai mukaman da ita cewa alfarma a naɗa waɗansu 'yan cocin ta kan waɗannan kujerun. A lokacin da fadar shugaban ƙasa a rikice, a cike take da mutanen da waɗanda suke juya akalar fadar shugaban ƙasar ba musulmi, ma'ana akwai waɗanda su ne cabal, waɗanda kafi shugaban ƙasa ne su, kuma duk ba musulmai ba ne, su suke juya wajen. Sai wani lokacin ma, a yadda wasu suke zargi, sai abin da suka ce wa shugaban ƙasan sannan yayi. A lokacin da ake wannan sabata juyantar, a lokacin ne wasu suke kiran saboda tosassu ne su. To ina mai tabbatar muku, 'yan arewa, lokaci yayi da ta ƙarfin tsiya haƙori 36 zai fito a bakin ku, tunda naga har yanzu ba ku da haƙorin hankali. Masu kira cewa a ajiye Shatima a ɗauki wani daga cikin Kiristoci, na rantse da Allah, idan aka ajiye Shatima aka ɗauki wani daga cikin Kiristoci ya zama vice president, da ku sani wannan ticket ɗin Kiristan Kiristan ne, domin Kiristoci ke da ƙarfi a fadar shugaban ƙasa. Saboda haka kuma yanzu aka zo aka ba su takarar mataimakin shugaban ƙasa, kun ga shikenan kawai tuwo na maina. Matar shugaban ƙasa fasto, mataimakin shugaban ƙasa Kirista, sannan manya-manyan da suke da mukamai a federal government Kiristoci. Kun ga shikenan kurin an ci kenan, an ya zama tuwo na maina, komai ya zama na cikin gida. Kuma ku Musulmai da ku ake haɗa baki ai wannan. Mu ba kira muke waya zuwa ai Musulun musulun, domin maganar musulun musulun take kan an riga an gama. Ai yanzu ko dawowa akai da Tinubu Shatima, ai ba maganar musulun musulun ake wa, kawai magana ce ta me? Magana ce ta Shatima da Tinubu, ba magana bace ta musulun musulun. Domin maganar musulun musulun an riga an gama ta, wannan ta ƙare. Kuma kasancewar da Tinubu da Kashim Shettima sun ƙara fitowa 2027 ba shi yake nuna an maimaita ticket ɗin musulun musulun ticket ba. A shi yake nuna kurin sun dai ci gaba da mulkin su. Domin me? Domin duk abin da yake nuna cewa musulun musulun din musulmai ke juya akalar abin, ya yau da gobe ta tabbatar da ƙarya ne. Mukaman da aka ɗiba aka ba waɗanda ba musulmai sun tabbatar da ƙarya ne, ba musulun musulun ba ne a abin da ke tafiya a yanzu. Saboda haka shi yasa muke jan hankalin musamman waɗanda suke a siyasance suna iya faɗa aji da kiran da kuke yi, ku sani cewa kanku kuke wa illa, arewa kuke wa illa, addinin ku kuke wa illa. A lokacin da Kiristoci suke tsima a ɗauki Fasto Matthew Hassan Kukah, babban malamin su ne duk arewa, Kiristoci ba su da malamin da ya wuce, ba su da fasto mai girman Matthew Hassan Kukah. Amma abin da zai baka mamaki, saboda waɗansu ma daga cikin Kiristocin ba masu da kunya, A lokacin da in damu ne muka fito muka nuna wani malamin mu, muka ce a zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, za su yi ta kafe shi suna zagin sa, suna cewa ai a matsayinsa na malami bai kamata ya haka ba. Amma dan abun kunya, su gashi nan Matthew Hassan Kukah ne suke so a bashi ba a takarar mataimakin shugaban ƙasa, saboda tsabagen abun kunya irin nasu. Ku zagi malaman mu, a haɗa kai da wasu 'yan iska cikin musulmanmu, 'yan midiya, su ma su zagi malamai, musamman waɗanda suke harkar siyasa irin su Malam Isa Ali Pantami. Su kuma a gefe Kiristocin har da fasto fasto nasu suna son a basu mukamai. Yanzu cikin waɗanda suke so a bashi mataimakin shugaban ƙasa akwai Matthew Hassan Kukah, babban fasto ne a arewa gaba ɗaya. Bayan shi akwai Yakubu Dogara. Bayan Yakubu Dogara, sai na ukun su shine Christopher Musa, wanda dama na ce wa 'yan arewa kawo Christopher Musa a matsayin ministan tsaro ajanda ce ta a ƙarshe in ba sa'a ba ana son a mayar da shi vice president. Shi ne wani abin da muke zargi. Saboda haka a lokacin da su Kiristoci ƙoƙari suke nasu ya zama vice president, saboda sun san ko ba komai, ko ba komai a ce nasu ne a gurin zai musu amfani. Amma a lokacin ku musulmai ake nema a haɗa kai da ku a girgide naku a cire shi. Wallahi muna ba shugaban ƙasa shawara da fadar shugaban ƙasa, ranar da kuka ajiye Kashim Shettima, ku irga saura awa nawa ku faɗi, ku irga saura adadin kwanakin da ya rage muku a fadar shugaban ƙasa, domin babu hanyar da ba ban ga hanyar da za ku yi ba ku ci zaɓe, babu ita. Domin ba mu zama wawaye ba, ba mu zama kidahumai ba, ba mu zama gidadawa waɗanda za ku dinga kuna da tunanin mu kuna mai da mu ba mu san abin da muke yi ba. Ku zo da dabara ku dinga cusa mutanenku a cikin gwamnatin da ba ku da katabus a cikinta. Ba ku kuka kafa ta ba, mu ne muka kafa kayan mu. Amma saboda tsabar rashin ta ido, rashin kunya, har ku dinga fitowa yanzu abin da kuke so bayan an yi amfani da Kashim Shettima da waɗanda suke masu ƙarfi a arewacin Najeriya musulmai, an ci zaɓe. Amma saboda rashin kunya yanzu abin da kuke so a ajiye su a ɗauko naku. Ni zan ga yadda za a yi wannan rashin kunyar, zan ga yadda za ku kalli idanuwanmu, muna kallon ku, kuna kallon mu, ba kwa jin kunyar Allah, ba kwa jin kunyar mu. A ɗauki naku ba kunya kurin sai a ɗauko shi a ɗora shi akan kujerar vice president saboda zaɓen 2027. Saboda haka wallahi da wannan nake jin hankalin musulmai, kusan ku shiga taitayin ku. Yanzu ba magana bace ta Muslim Muslim take da a magana ce ta da alamun Kiristoci sun gama raina mu, sun mai da mu mu san abin da muke ba, sun mai da mu gidadawa, sun mai da mu yan iska marasa amfani. A lokacin da ake haɗa kai da su da lalatattun cikin mu a zagi namu, a ce namu bai iya ba. To in dai a misali kujerar vice president ba ta da amfani, wanda yake kai ba zai iya tsina na kowa komai ba, ku Kiristoci me yasa kuke so a ɗauko naku a bashi? In ba ku da manufa, in ba wata a ƙasa, me yasa kuke so a ajiye Kashim Shettima a bawa Matthew Hassan Kukah, ko a ba Yakubu Dogara, ko a bawa Christopher Musa? A ku da kuka ce Christopher Musa ya ƙware a ɓangaren tsaro, a kawo shi saboda a daina kashe al'umma, saboda tsaro ya zo ƙarshe, kuma yanzu kun buge da a bashi mataimakin shugaban ƙasa. To ina maganar tsaron kenan? Shi yasa kar muke kallon ku, kuma kifi na ganin ka mai jar koma. Saboda haka da wannan muna Allah wadai, muna Allah wadai, Allah tsine da masu kiran a ajiye mana namu. Ba ruwana da zaka zaɓi APC, ba za ka zaɓi APC ba, wannan damuwar ka ne. Waɗanda ma suke fitowa suna ihu suna zagin APC, suna cewa ba za su zaɓe ta ba, munafukai ne, ƙarya suke. Gashi nan suna koma cikin ta, ga su nan suna Allah ku suna tsalle su koma cikin ta a sallame su, suna neman kuɗin su. Duk wani ruɗu ne, magana banza ce dama. Saboda haka da wannan muke kira, mun yi Allah wadai kuma ba mu gamsu ba a ɗaukan mana namu musulmi wanda shi ne aka yi amfani da shi aka ci gwamnatin. Yanzu saboda an kafa gwamnatin kenan shi ya koma bayi da amfani, za a ajiye shi a ɗauko wanda mu a gurinmu bayi da wani amfani, bai taimaka ba wajen kafa gwamnatin, bai taimaka ba wajen kawo Tinubu kan kujerar. Saboda haka dole mu faɗa muku gaskiya, kuma muna Allah wadai da masu wannan kira, kuma ba za mu yi shiru da bakinmu ba a dake mu a hana mu kuka. A karo na biyu kenan, yan Kwankwasiya yan ƙananu yanzu, saboda na yi magana kan manyan jiya, ina jin ko shekaran jiya, ƙananan yan Kwankwasiya waɗanda kullum kuke yawo da dakon jar hula a kayan aƙida, waɗanda kuka ce ku makafi ne, ba ku ganin kowa, ba ku san kowa ba banda ɗan Musa, in ji ku ba in ji ni ba. Abin mamaki, kai a matsayinka na makaho, a matsayinka na wanda baka ganin kowa sai ɗan Musa, aƙidar ka shine duk inda yayi nan ka bi. Kana ganin in ka sauka daga layin da yake, ko da layin da zaka bi zaka samu wani abu, kana ganin kaman ka saba wa Allah. A lokacin da ka riƙe wannan aƙidar, to a lokacin da shi kansa ɗan Musa bai da wata aƙida. Daga sanda ya fara siyasa zuwa 99 zuwa daga 99 zuwa yanzu, Ya canja jam'iyya, ya canja jam'iyya ta kusa 10. Kai mai aƙida mai yawo da jar hula. Saboda haka dole za mu dinga kiran ku, muna wayar da ku har kanku ya waye, kusan halin da kuke ciki, kusan inda kuka sa gaba. A lokacin da duk inda jagororin Kwankwasiya suka ga za su samu, nan suke tafiya. A lokacin ku kuke wahalar da kanku, a lokacin kuke jar hula, kuke yawo da jar hula, ku yi dakwanta. A lokacin kuke nuna ku 'yan aƙida ne. To wanda ya fi kowa aƙidar Kwankwasiya shine Abba Gida Gida, mai girma gwamnan Kano kenan. Shi ya fi kowa aƙida, shi ya fi kowa cin albarkacin Kwankwasiya. To ya batta. Wannan kaɗai shi zai haska maka cewa aƙida a siyasa ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Kai talaka wanda baka san abin da kake ba, kai talaka wanda kai ake bautarwa, kai ne ake zuwa a ruɗe ka da aƙida, amma ƙarya ne, babu wata aƙida. Domin wallahi in akwai aƙida, babu abin da zai sa ko da Abba zai rasa kujerar gwamna ya fita daga cikin tsari na NNPP ya koma APC cikin su Abdullahi Umar Ganduje, wallahi ba za ta yi ba. Amma saboda aƙidar ƙarya ce, ba ta gaske ba ne, da baki ne suke faɗa. Saboda haka shi sa suke wahalar da ku, suke bautar da ku. Ku duba a lokacin fa da a Kano aka kashe mutum bakwai, aka kashe yara shida da na bakwai da babu su kenan, matar gidan. A lokacin shi mai girma gwamna yana Abuja gurin Tinubu suna sasantawa yadda za a karɓe shi a jam'iyyar APC. Ku gane, duk wani lissafi ba irin naku ake yi ba. A lokacin da ake wancan, a lokacin shi gwamna fa na Abuja. Lokacin da ya kamata a ce Kano a kulle ta sati guda ba aiki, adadin mutanen da aka kashe kenan, yara shida da uwarsu, su bakwai. Wallahi ya kamata in dai 'yan siyasa suna ɗaukar ran mutane da muhimmanci, ya kamata ko da ba komai a yi sati Kano ba aiki don jimami, don jin cewa lallai duk wanda yake ganin cewa gwamnati bata damu da abin ba, ya ga cewa lallai gwamnati ta ɗau abin da muhimmanci. A wani rainin hankali wasu ya zo a ce an biya mai kujerar Saudiya, an biya mai kaza, an biya mai kaza. Suna yawo da hankalin mutane, sun yi gama siyasar su, sannan yanzu sun zo suna ƙara mutane siyasa a siyasance. Kuma a lokacin da aka kashe al'umma, a lokacin da aka zo aka yi mutane kisan gilla wajen guda wajen mutum bakwai, kurin wanda ke shine jagoransu kuma yana can yana ƙoƙarin siyasar sa. Sannan da ka bai kuma sai ka daka ce wai kuma wai ka biya mutum wai kujerar hajji ko kuma menene. Me amfanin ta? Ba ta da wani amfani. Ai lokacin da mutum yake cikin bala'i, yake cikin bakin ciki da abin da yake damunsa, ka nuna kai ma ya dame ka. A can muke ganin wai an hasko wani wai chairman din local government ne ko ne, mutum bakwai su mutu, wai a ga an hasko chairman din local government. Waɗannan su ne shugabannin, waɗannan su ne waɗanda kuke mutuwa saboda su, waɗanda sai sun ja ku sun kai ku inda ko sai kun tsaya da su a inda kuke ganin nan ne mafita, sai su ja ku kuma su kai ku inda suka ce nan ɗin ba mafita ba ne ba. Waɗanda za a kashe rayukanku su tafi sabgar su, waɗannan su ne waɗanda kuke yi. Saboda haka da wannan muke shawartar, da wannan muke ba al'ummar mu shawara. Dan siyasa, wallahi tallahi, in zaka so dan siyasa, in zaka bi shi, ka bi shi ala basirata, ka bi shi da hikima da tunani da hankali. Da kaga ka bi shi yana nema ya baka matsala, kawai manta da shi, kama wani wanda zaka samu abin da ya kamata ka samu. Wannan shine abin da ake.